Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Mayakan Boko Haram sun baiwa al'ummar wasu ƙauyuka a jihar Borno wa'adin kwanaki 3 da su fice daga garuruwan nasu. Bankin Raya Ƙasashen Nahiyar Afirka zai samar da kuɗin da ya kai dala biliyan 1 don inganta madatsun ruwan da ke samar da wutar lantarki a wasu ƙasashen nahiyar. Hakanan za a ji cewar an gwabza rikici tsakanin sojojin Isra'ila da Hamas a kudancin Gaza. To yanzu kuma ga labaran yadda suke. Mayakan Boko Haram sun baiwa al'ummomin wasu ƙauyuka takwas da ke yankin Benishak a ƙaramar hukumar Kaga ta jihar Borno wa'adin kwanaki 3 da su fice daga ƙauyukan ba tare da sun ɗauki komai a gidajensu ba, ko kuma duk abin da ya same su su suka janyo wa kansu. Wakilinmu Bilyamin Yusuf daga Maiduguri na ɗauke da ci gaban labarin.
Mayakan na Boko Haram sun aike wa al'ummomin ƙauyuka da wasiƙu ne kunshe da wannan wa'adi na barin gidajensu bayan sun zarge su da ɓoye musu bayanai kan ayyukan sojoji a wannan yankin. Tuni dai mutanen garin suka fara tserewa zuwa Benishek, headkwatan ƙaramar hukumar Kaga wadda ke da jami'an tsaro a cikinsa. Malam Bagwani, wani ɗan yankin Benishek ne, ya tabbatar min da cewa akwai sama da ƙauyuka biyar da suka bar gidajensu domin tsira da ransu bayan samun wannan wa'adi daga Boko Haram.
Yau ya fi kusan sati ɗaya mutanen nan sun zo suka ce mutanen ƙauyukan nan su fita su bar garin, su bar musu kayan gonan su. Sun fara taɓa mutanen, sun fara kusan Bololo, Ganga da wasu Shuwari da wasu ƙauyuka ya ka huɗu ko biyar a ƙauyukan. Yanzu duk mutane suna tasowa, ba su ɗauki kayan gonan su ba ma, suna zuwa cikin Ganga, cikin sitin Gamba, cikin headquarter Banishekin suke zama. Duk mutane sun razana, kuma yaran sun fara kashe musu mutane ɗaya biyu.
Da wannan mataki da Boko Haram suka ɗauka kan al'ummomin yankin Benishek, ana iya cewa yaƙi da ta'addanci ya samu koma baya, ganin nasarorin da aka samu a baya na hana su rawan gaban hantsi. A cewar Malam Muhammad Abubakar, wani masanin tsaro a Najeriya, ya zama dole jami'an tsaro su tashi tsaye su magance wannan matsala, in ba haka ba nasarar komai da aka samu na iya komawa gidan jiya.
Wannan al'amari dai wani al'amari ne wanda yake da wuyan sha'ani, amma babban abin da zan kira kai dai shine dai jami'an tsaro su yi ƙoƙari su mai da hankali akan wannan abun. Ana ganin kaman ya ɗan lafa ko an samu sauƙin sa, amma gashi na yana ta ɗan ruruta.
Ya zuwa yanzu da jami'an tsaro ba su ce komai kan wannan wa'adin da Boko Haram suka baiwa mutanen ƙauyukan yankin Benishek, inda ƙoƙari ji daga bakin nasu ya cutura. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Rundunar sojan ƙasa ta Najeriya ta amsa kuskuren lugudan wuta kan al'ummomin yankin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna a lokacin da suke ƙoƙarin kai hari kan 'yan ta'adda. Tuni dai gwamnatin jihar Kaduna ta gudanar da taron gaggawa na majalisar tsaronta tare da shan alwashin biyan diyyar dukkanin waɗanda suka mutu a ibtila'in da ma waɗanda suka jikkata. A jiya Litinin ne tawagar ministocin Rasha biyu da suka hada da na tsaro da tattalin arziki suka ziyarci birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a daidai lokacin da sabuwar jakada Amurka a ƙasar ta gabatar da wasiƙar tura ta aiki jamhuriyar Nijar ɗin ga mahukunta mulkin sojin ƙasar. Tahir Gimba, ɗan siyasa, shugaban jam'iyyar Model Ma'aikata kuma masanin tsaro, ya mana tsokaci kan wannan ziyara.
Babban farin ciki ne a gare mu duk 'yan Nijar gaba ɗaya da shigo wannan tawaga ta ƙaramin ministan tsaro da shi da ƙaramin ministan kuɗi na Rasha. Alhali mun gama ƙarhi da wancan ƙasashe biyu, mun yi Alliance des États du Sahel. Kenan ba mu zama saniyar ware cikin su, kuma za mu da abin da ka mahimmancin ta zako ga ta tawaga ta Rasha don mu samu makamai masu mahimmanci kuma cikakkin makamai waɗanda za su ba mu dama da sa'a mu kare ƙasanmu da duk wani yunkurin wani ya kama na wani hari. Wanda sun ka kama Mali, kun ga nasarar da suke samu. Burkina ba, kun ga nasarar da suke samu da suke yan ta'addanci. Ta'addanci na muna son mu samu cikin yan wata 2, 3, 4, 6, sabon shekara mai kama an da lahiya, mu samu a kare ta'addanci yankin Sahel, don sai da makamai masu asali wanda sun ka kere na ƙyan ta'adda. Da fatan kuma nan duk mutanen ECOWAS su gane, su shaida, duniya duka, Amurka ta amince da mulkin da an kai da mulkin soja da a gare mu.
Wani masanin harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar, Tahir Gimba kenan. To sai dai bayan waccan ziyara, gwamnatin sojin ta Nijar ta sanar da kawo ƙarshen alaƙar tsaro da ke tsakaninta da wasu ƙasashen nahiyar Turai a wani yunƙuri na ci gaba da barranta kanta da alaƙar da ƙasashen yammaci bayan komawa ƙarƙashin mulkin soji. Yarjejeniyar ta CSDP wadda Nijar da EU suka kulla a shekarar 2012 ta samar da haɗaka tsakanin ɓangarorin biyu wajen tabbatar da tsaro a Nijar.
Rundunar sojojin Mali ta ce jami'anta sun maida wa 'yan ta'adda martanin hare-hare a yankuna huɗu da ke arewacin ƙasar, ciki har da garin Maneka da ke kewaye da masu iƙirarin jihadi.
RFI.
Kada a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yayin da ake ci gaba da taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya a Dubai domin ganin an tabbatar da rungumar hanyoyin samun makamashin da baya gurɓata muhalli, Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya ce zai ware kuɗin da ya kai dala biliyan 1 domin inganta madatsun ruwa da ke samar da wutar lantarki a wasu ƙasashen da ke nahiyar. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Daga cikin irin waɗannan madatsun ruwa da za su ci gajiyar wannan tallafi na kuɗaɗe akwai Kainji da ke Najeriya, wanda ke samar da megawatt 760, da Sol Plaatje da ke Afirka ta Kudu mai samar da megawatt miliyan 2.700. Sanarwar da shugaban sashen kula da makamashi da baya gurɓata muhalli na bankin Joao Cunha ya gabatar ta ce aikin zai inganta samar da ƙarin megawatt 570 na wutar a tashoshin samar da wuta 12, kuma ana sa ran fara aikin a tasha ta farko ne a watan Yunin shekara mai zuwa. Sauran ƙasashen da za su ci gajiyar wannan aiki sun haɗa da Sudan da Zambia da Angola da kuma Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Cunha ya ce ƙasashen Afirka da dama ba sa cin cikakkiyar gajiyar ayyukan samar da wutar da waɗannan madatsu ke yi, duk da muhimmancin su da kuma rashin gurɓata muhallin da suke da shi a yankin da ya fi jin raɗaɗin illar sauyin yanayi ta fuskar ambaliya da kuma fari, yadda miliyoyin jama'a ke zama ba tare da samun wutar lantarki ba.
Shugaban Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo ya rusa majalisar dokokin ƙasar wacce ta zargi gwamnatin karo na biyu da ƙasar ta kasance ba tare da majalisa ba tun bayan da hawansa mulki a shekarar 2020. Sai dai bayan ɗaukar wancan mataki, 'yan ƙasar, ciki har da babban abokin hamayyansa, sun yi watsi da matakin nasa. Sojojin Isra'ila sun gwabza da mayaƙan Hamas a kudancin zirin Gaza a ranar Talatin nan bayan da suka ƙara faɗaɗa hare-harensu zuwa yankin da aka yi wa ƙawanya, tare da yin gargaɗin cewar matsalar na ci gaba da faruwa ne kan fararen hula da suka makale. Murtala Adamu na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun da farko dai Isra'ila ta mayar da hankali wajen kai hare-hare a arewacin yankin. Amma a yanzu haka sojojin sun sanar a kudancin ƙasa cewa Falasɗinawa fararen hular da ke wurin su gudu zuwa wasu yankuna. An ga tankunan yaƙi na Isra'ila da motocin yaƙi masu silke a ranar Litinin a kusa da birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza, wanda yake cike da fararen hula da suka tsere daga gidajensu zuwa arewacin yankin a farkon yaƙin. Rundunar sojin ƙasar ta faɗa jiya Litinin cewa tana ɗaukar wani mataki mai tsanani kan Hamas da sauran ƙungiyoyin 'yan ta'adda a Khan Yunus. Isra'ila ta shelanta yaƙi da ƙungiyar Hamas bayan harin da ƙungiyar ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya sanadin mutuwar mutane 1,200, galibi fararen hula, wanda kuma aka yi garkuwa da su kusan mutane 240 a cewar hukumomin Isra'ila. A wani mataki na ramuwar gayya kan harin mafi muni a tarihinta, Isra'ila ta sha alwashin kawar da ƙungiyar Hamas tare da ganin an sako dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza.
Amurka ta buƙaci Isra'ila ta bayar da damar shigar da man fetur yankin Gaza da Falasɗinawa a daidai lokacin da dakarunta ke ci gaba da lugudan wuta a wasu sabbin sansa da a baya ba sa kai musu farmaki. Wasu bayanai na cewar kashi 2 bisa 3 na yankin Gaza ya kammala rushewa, yayin da Isra'ila ke ci gaba da kisan mutane, galibi mata da ƙananan yara, duk da buƙatar ƙasashe na ganin an baiwa fararen hula cikakkiyar kariya. Ukraine ta yi iƙirarin fitar da hatsin da wato hatsinta da ya kai tan miliyan 7, duk da kangi wato kangewar da Rasha ta yi, adadin da ya ninka su biyar na yawan hatsin da ta fitar a baya. Bayan ɗaukan alhakin kai harin bam da rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta yi, wanda ya sanadiyar mutuwan mutane da dama tare da jikkata wasu a lokacin da suke gudanar da bikin Maulidi a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Aminu Sani Sado ya zanta da shugaban ƙungiyar Fitiyano ta jihar ta Kaduna, Malam Rabiu Abdullahi, jim kaɗan bayan kammala taron Majalisar Tsaron Koli ta jihar ta Kaduna. Ga da yadda zantawar tasu ta gudana.
Malam Rabiu Abdullahi, Me za ka ce dangane da faruwar wannan lamari, kuma menene bukatun da kuka mika wa gwamnati a wannan zama da kuka yi?
To, na farko dai muna jajanta ma 'ya'ya da iyaye da 'yan uwan wa'annan bayan Allah da suka Allah karɓi shahadansu. Muna fatan Allah gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah sa suna aljannar firdausi. Muna kuma roƙon gwamnati kamar yadda ta yi alkawari cewa za ta duba cewa na farko wani suke asibiti za ta ɗauki nauyin asibitin su gaba ɗaya. Sannan na biyu, wanda Allah ya karɓi rayuwansu za su duba su gani za su iya ɗaukan, za su biya diyar ransu. In ba za su iya ɗaukan diyar ransu ba kuma, insha Allahu za su ga tallafin da za su bada ga iyaye da 'yan uwan wa'annan bayan Allah da Allah tabaraka ta'ala ya karɓi rayuwarsu. Mun ba gwamnati shawara, mun kuma roƙe ta alfarman cewa lallai mun san an sami kuskure kamar da shi a GOC ya ambata cewa an samu kuskure ne akan wannan abin da ya faru. Duka CP ma ya ambaci haka, ita ma mataimakiyar gwamna ta ambaci haka. Duka mun yadda kaddara ne, Allah ya kaddara lokacin wa'annan bayan Allah ajalinsu ya zo, saboda kashe sa aka sami wa'annan kurakuran da aka sami bayan Allah a cikin gari suna maulidi aka zo aka fada musu, wanda har mun rasa rai sama da mutum 50 a cikin wannan bala'i da ya same mu.
Rundunar sojin ƙasa ta ɗauki alhakin kai wannan hari, amma a bisa kuskure. Wane irin mataki kuke ganin ya kamata a ɗauka don gujewa faruwar haka a nan gaba?
Allah tabaraka ta'ala ya turo annoba kuma an samu kuskure na kai wannan hari. Ba su ake so a kai wannan harin ba, kuma aka kai wannan hari ya sauka a kansu. Mun yarda cewa kaddara ne, mun yarda cewa bala'i ne Allah ya saukar kamar da ke saukar a wasu jihohi. Saboda muna fatan kamar yadda muka jawo hankalin gwamnati cewa lallai a iya ƙoƙari da inda za a kai hari da inda za a kai yan ta'adda, mun tabbatar da cewa suna da map ɗinsu, suna da duk inda suke ɗin sun sani, saboda su iya ƙoƙari su kiyaye rayukan al'umma wanda bai shafe su ba. Irin wannan bala'i ya zamanto kana zaune ba abin da ka sani, ya zamanto bala'i ya shafe ka. To mun jawo hankalin gwamnati da dukkan sauran al'umman da muka taru su a wannan wuri, kowa ya kawo shawarwarin shi da yadda zai zamanto an ƙara kiyaye gaba, ya zamanto kuma wannan bala'in bai sake faruwa ba kamar da ya faru yanzu.
Wani kira kake da shi ga mabiya a jihar Kaduna don ganin sun kai hankali nesa akan wannan lamari?
Muna ƙara jawo hankalin al'umman jihar Kaduna mu yi haƙuri. Na farko dai Allah ne aiko mana da wannan bala'i. Muna jawo hankalin dukkan al'ummanmu na jihar Kaduna, duk matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka a cikin wannan abin da ya faru, mun zauna mun tattauna da ita kuma za ta ɗauki mataki. Sannan da mu da gwamnati duka za mu je wannan gari mu jajanta, sannan kuma gwamnati ta ɗauki matakin duk da ya dace. Sannan mataki na farko shine ta tallafa ma wanda abin ya faru. Sannan na biyu, gwamnati insha Allahu an jawo hankalin su jami'an tsaro su iya ƙoƙari su kiyaye abin da ya faru irin wannan wanda ba zai sake faruwa ba insha Allah.
Malam Rabiu Abdullahi, shugaban ƙungiyar Fitiyanu ta jihar Kaduna, muna godiya da wannan dama da ka bamu muka zanta da kai.
Kamar yadda watakila kuka ji a labaranmu, a Najeriya mutane da dama ne suka mutu sakamakon lugudan wuta da ake zargin wani jirgi mara matuki ya yi musu a yayin da suke taron maulidi a wani ƙauye a jihar Kaduna. Kuma a karin farko ba tare da bata lokaci ba ko ja in ja, rundunar sojin ƙasar ta ɗauki alhakin wannan hari da ta ce ta kai shi ne bisa kuskure a ƙoƙarin da take na kakkaɓe 'yan bindiga da suka addabi al'umma. Kana gwamnatin Kadunar ta sha alwashin biyan diyya akan waɗanda suka mutu ko suka jikkata. Me za ku ce a game da wannan lamari? Wani hali yanayin tsaro yake a yankunan ku? Sai mun ji daga gare ku.
To madalla, yanzu bari mu je ga shirinmu na gaba.
Shirin namu na wannan mako ya mayar da hankali ne kan nazarin da masana kimiyya suka yi na ƙirƙiro gilashin hangen nesa domin taimakawa masu fama da matsalar idanu. Inda a yau shirin ya leƙa jamhuriyar Nijar sakamakon matsalar idanu da ke daɗa ƙamari tsakanin al'umma har ma ga matasa. Lamarin da ya sa ma likitoci kira da a yi hattara, musamman ɓangaren amfani da na'urori na zamani. To madalla, idanu dai shine rayuwa, kuma rashinsa babbar matsala ce don gudanar da rayuwa cikin sauƙi. Sai dai a wannan lokaci na'urori na zamani irin su wayar salula, talabijin, kwamfuta da dai sauransu na kawo matsala ga idanu, musamman a tsakanin matasa. To kan haka ne ma muka tattauna da Alhaji Abu Musa, wanda ya kasance ƙwararre a fannin lafiyar idanu, kuma ga abin da yake bayyana mana dangane da irin abubuwan da ke haifar da matsaloli ga idanu.
Lalle gaskiya na a Maradi akwai matsaloli.